وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake zagayowar wannan shiri namu mai albarka, shirin da muka yi masa matashiya da harshen kalinzaminka, wanda wannan shine matashiyarmu na tara, kamar yadda waɗanda suke tafiye tare da mu za su iya shaidawa. Kamar yadda muka sani, a wancan shiri namu da ya gabata muna magana akan wato abin da ya shafi jayayya da musu, wanda mun zo kan maganan Imam Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, sai lokaci ya mana wato halin nasa, wanda insha Allahu ta'ala a wannan zaman namu za mu ɗora daga wancan matashiya da muka yi magana a kanta. Kamar yadda muka faro maganan Imam Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ƙara kai haske kabarinsa, ya masa sakayya da mafi alkhairin abin da yake saka waɗanda suka yi kira zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ba al'umma gudunmuwa mai yawa ta kowace fuska, musamman ta ilimi. Allah ta'ala da shi da dukkanin manyan malamu da suka gabata na nan kusa ko na nesa, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi. Imam Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa, ya ɗan uwa musulmi, ka sani wato ita musu gaddama tana ƙeƙeshe zuciyar mutum. Idan mutum na yawan yin ta, zuciya takan zamto ƙeƙesasshiya, takan zamto ta haifar ma mutum da rashin tausayi, rashin tsoron Allah, wani abu na ayoyin Allah su faru wanda ya kamata zuciyar mutum ta raurawa ya koma zuwa ga Allah, sai zamto hakan bai samu ba. To duk wannan yakan samu ne sakamakon bayuwa na gaddama da mutum yake da shi a cikin rayuwa da irin wannan. So da haka nan Imam Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan yana haifar da zuciya ta ƙeƙeshe, zuciyar mutum ta ki ɗaukan gaskiya, wanda kuma kamar yadda muka sani ya so da dama a cikin Alkur'ani, idan Allah ta'ala ya tashi maganan a abin da ya shafi mutum musulmi, wani lokaci ma sai Allah ya tafi kai tsaye zuwa ga zuciya kawai, saboda zuciyar nan ita ne babban al'amari a cikin rayuwar mutum musulmi. Idan Allah ta'ala ya tashi zargi wani lokacin sai ya zargi zuciya, amma yana nufin mu mutane da muke da zuciya ɗin a tare da mu. Kamar misali faɗin Allah ta'ala akan waɗanda suka ɓata suka yi ɗaukan gaskiya, sai ce fa inna hala ta'mal absar walakin mene ta'mal qulubul lati fi sudur. Sai dai makanta, kaman yana cewa makantan ido ba makanta bace, sai dai me makantan zuci shine makanta. Kuma wannan magana haka yake. Da wannan nake tuna wani abu da ya taɓa faruwa da wani daga cikin malamanmu da muke tare da su. Ya hayo mota daga wani gari zai taho wani gari ɗin, sai ga makaho a yanda muke faɗi a Hausanmu, wanda yake baya gani, ya zo zai hau mota tare da ɗan jagoransa da suka taho tare, yaro ne ƙarami ke mai jagora. Bayan an shiga mota an fara tafiya an yi nisa, sai mai karɓan kuɗi a mota ya ce a kawo kuɗi, sai taɓo wannan dattijo wanda baya gani ɗin, sai ce da shi, makaho, kawo kuɗin motanka. Wannan dattijo sai ya shiru, bai ce komai ba, ya kuma ƙi ba da kuɗi. A ba an tafiya tafiya sai ya taɓa shi ya ce, baba, Makaho kawo kuɗin motanka. Sai ce ɗan nan ai babu makaho a motan nan. Allahu akbar. So sai mutane suka juyo ake cewa a kowa na mamaki ya ga to ya za a kwashe yau. Gashi kowa dai ya ga yadda ya hau mota, jagora aka yi mai gama ɗan jagora tare da shi ƙarshen magana, amma ya ci shi ba makaho ba. Shine sai ya ce, sai malamin namu ya ce, baba ya za ka ce mishi kai ba makaho ba ne? Sai ce to ɗana bari ka ji, dan ido na bai gani ni ba makaho ba ne, saboda a cikin ƙirjina akwai littafin Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce a ƙirjina akwai littafin Allah. Ya ce na haddace Ishmawi, na haddace Izziya, na haddace Ahalari, duk suna kaina. Sai abin ya ba wannan malami sha'awa. Amma sai dan ya daɗa faranta ransa sai ya ce yanzu baba idan yaron nan ya ce a gwada ƙur'anin nan fa, ya ce to ɗa ai inda ba ƙasa na ake gaddaman kokuwa ko? Ya ce to baba mu yi suratul baƙara ni da kai. Ya ce wallahi hadda zaunanniyar haddan alƙur'ani ba Allah nan yake da shi. Sai ce to in ya ce da ni mara gani da ido kawo kuɗi, amma dan ni ba makaho ba ne. Sai nan fa malam kaga daraja ta ilimi da littafin Allah. Kowa ya fara yunƙurin shi zai biya mai kuɗin mota, ya ce wallahi baya so. Ce wallahi bai so, shi zai biya abin shi da kanshi, bai ɗauki wannan na ƙasa ba. Allah ne ya so ya gan shi haka ya sa ya yi shi haka. To ku gane, kamar faɗin Allah kar ku manta magana Imam Malik muke yi da ya ce zuciya na ƙeƙeshewa. Yanzu kaga wannan zuciyar da akwai Alƙur'ani a cikinta ta fi alkhairi ninkin ba ninkin zukata ga sunan da yawa, amma ba su ma san littafin Allah ba, ko da ido ba su iya karanta shi ba, balantana magana mutum ya haddace. To haka shi yasa Imam Malik ya kawo wannan magana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya karkare mana komai. Yake cewa ku saurara, a cikin jiki ɗan adam fa akwai wata tsoka. Wannan tsoka idan ta gyaru mene? Komai ya gyaru. Idan ta ɓaci fa dukkanin komai ya ɓaci. Shi yasa al'amarin zuciya duk da ba kansa muke muhalli muke magana ba, amma dai al'amari ne mai girman gasken kwa musulmi. To akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Bilal bin Sa'ad, yake cewa idan ka ga mutum mai yawan kafiya da gaddama, to lallai mai al'ajabi da girman kai da ra'ayinsa, wanda ba wanda ya sai faɗa in yana wurin. Duk abin da ya faɗa ko da an fi shi ƙarfin hujja da dalili, sai ƙoƙarin ya nuna shi shi ne ba wanda ya isa, ra'ayinsa shi ne ra'ayi. Ko ya gane sai ya kafe har a fahimci cewa shi shi ne babba. Ya ce duk wanda ka gan shi da wannan ɗabi'a to ka sani asaran shi ta cika, ya riga ya yi asara. Kuma wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Duk mutumin da ke da girman kai to shari'a na masa wahalan ɗauka. A rayuwa kana iya yin kuskure na ƙasa da kai ya gyara maka. A rayuwa kana iya yin kuskure wanda kake ga bai kai ba shi ya fahimci daidai. Dan ka dawo ka karɓi gaskiya ka bi, wannan bai nuna karanta gare ka ba ko fifikon wanda ya nuna maka wannan a kanka. A har kullum mutum mai hankali da sanin ya kamata, ƙoƙarinsa shine yadda zai rabu da mahaliccinsa lafiya. To hakan ko bai samuwa da girman kai, bai samuwa da raina mutane da walaƙanta su. Kakan saurari kowa saboda kowa da irin baiwan da Allah ya yi masa. Wanda baka da shi ka amfana da shi, wanda kake da shi ya ƙara maka yaƙini akan abin da kake kai. To wannan shine maganan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗi wani magana mai ban sha'awa da yake cewa kada mutum ya koyi ilimi saboda abubuwa guda uku. Kada ka koyi ilimi saboda abubuwa guda uku. Menene su? Kafin nan ya ƙara cewa na farko, karka koyi ilimi saboda abubuwa uku, kuma kada ka kuskura ka daina neman ilimi saboda abubuwa guda uku. Kafin mu ji wasu abubuwa ne ukun nan da Sayyidina Umar ke cewa kada mu nemi ilimi domin su, kada kuma mu daina domin abubuwa uku, yana da matuƙar muhimmanci mu samu matashiya akan ilimin kansa. Kila duk da dai ilimi shi alkhairinsa da darajansa da falalansa ɓoye yake ga dukkanin mai shi da marashi. To amma yana da kyau mu ɗan zaburar da junanmu kaɗan kafin ji wannan magana ta Sayyidina Umar. Magana da ya shafi ilimi na addini, ‘yan uwa musulmi, ba ƙaramin al'amari ba ne a rayuwanka da ko rayuwanki ko rayuwanmu gaba ɗaya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sabili da ku kalla a zahiri a fili ku gani, ya isa ilimi daraja wanda ma bai da ilimin yana so a ce yana da shi. Wannan ya isa ilimi daraja. Da za a samu wani mutum wanda ke ba malami ba ne, kila ma bai damu da al'amarin karatu ba, bai ma damu da ya san karatu ba, bai san komai ba, da za a gan shi a ce da shi jahili, ya zai ji a ran shi? Dole zai ji zafi, dole zai ji rashin jin daɗi. Amma aka ce da shi malam ko ala gafarta malam, sai ka game yana jin daɗi, yana ganin ka mutunta shi. To wannan daraja ce ta ilimi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ta'ala ya shaida cewa babu abun bauta bisa cancanta face shi, sannan na biyun masu yi masa shaida su ne mala'iku, sannan sai Allah ce da masu ilimi, ma'abuta ilimi. Ku kalli, malamai suka ce na farko, wai akan mene ma Allah ya sanya masu ilimi su shaida ne? Duk wannan shaida akan menene? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, maganan tauhidi ne. Maganan tauhidi ko shi yafi komai girma a cikin al'amarin addini. To don haka nan, tunda har Allah subhanahu ta'ala ya sanya masu ilimi su yi mai shaida akan al'amari mafi girma, wannan ya ƙara nuna girman ilimi. Sannan abu na biyu, Allah ta'ala ya nuna masu ilimi a kusa da shi suke ba nesa ba, domin su ne na uku na biyun masu yi mai shaida daga mala'iku sai su. Sannan malamai suka ce abu na gaba, Allah ta'ala ya ce ƙa'iman bilkisti, masu tsaye da adalci. Da wannan kake gane ashe duk mutumin da bai da ilimi ba lallai ne adalci ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Saboda Allah ya ce su ne masu tsaye da adalci, adalcin nan sai da ilimi. Idan an bar wannan kaɗai, ayoyi ga su nan, Allah ma yana nuna kusan ba mai jin tsoron shi sai mai ilimi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya nuna masu ilimi na da daraja da ɗaukaka. Walladhina utul ilma, Allah ta'ala ce darajatin. Ilimi hanya ne na zuwa aljanna idan mutum na neman sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya riƙi hanya na neman ilimi, zuwa makaranta, zuwa gaban malamai, tambaya kan abin da ba a sani ba, a hana ido bacci don a sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙi wata hanya yana neman ilimi a cikinsa, so da sannan Allah zai sauƙaƙe masa hanyar zuwa aljanna. Ina fata mun fahimci wannan, uwa musulmi. To yanzu mu dawo kan maganar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kada mu nemi ilimi saboda abubuwa guda uku. Na farko, Sayyidina Umar ya ce kar ka nemi ilimi saboda ka yi jayayya da wannan ilimi. Kar ka nemi ilimi saboda ka yi jayayya da shi. Ɗan uwa musulmi, idan ka ga Allah ya baka ilimi bai ba wani ba, zaɓi ne kuma jarabawa ce. Jarabawa ce. Ta yiwu wani ya daɗe yana nema, kai Allah ya zo ya baka cikin ƙanƙanin lokaci. Jaraba ka ake yi.
To yin jayayya don nuna kai wani ne da walakanta wanda bai kai ka ba, wannan ba ɗabi'a ce ta irin mutanen da iliminsu yake amfanansu ba. Sannan Sayyidina Umar yake cewa kada kuma ka nemi ilimi don ka yi alfahari da shi. Da mutum ya yi magana, kila ma a cikin maganan shi ƙoƙarin neman daidai yake riƙa, sai ka ce ka ji jahili, ka ga matsalan jahilai ko? A riƙa wulaƙanta mutum, ana aibanta shi. Don mene? Mutum ya nuna shi su ne ƙirjin biki, in ba su ba gari. Wannan ba daidai ba ne. Sai da Umar wannan ita ce shawararsa. Ku duba sahabin annabi ne fake wannan magana, khalifan annabi na biyu fa, wanda ka san in maganan ilimin ne sun riga sun same shi tun kafin ma kila ka san zaka so duniya kai. Sun samu sun sha kundum cikin ilimi, amma tare da haka ka ji abin da suke faɗa. Amma mu a yau ilimin mu fa bai kai nasu ba, amma ka ji irin abin da muke jifan al'umma da shi. Wani yana ƙoƙarin sanin, yana iya abin da zai iya, amma duk da haka ba ƙyale shi aka yi. Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a ba ce ta mutane waɗanda suke da alama ta tsira. Abu na uku da Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kar mu nemi ilimi domin sa, shine riya, idan mutane su gani. Wannan magana ta Sayyidina Umar a fili take, uwa musulmi. Magana abin da ya shafi riya, in ka natsu kai tunani da kyau, sai ga ba abun yi ba ne. Sabili da wai me ke sa mutane yin riya ne? Shine a nuna ma mutane, mutane su san da kai, mutane su gane kai ɗin nan fa ba sauƙi akwai ka. To amma baka san wani abu mamaki ba, wani kuma sai ka mutu ma yake sanin ka. Wani a duniya ba zai taɓa ganin ka ba sai a cikin likkafani, sanda kake raye kwata-kwata bai ma san ka ba. Wallahi wani da kwatance za a ɗau lokaci ana mai bai san ka ba, ba kuma zai san ka ba. Wani sai ka mutu za a nuna ƙabarinka, a ce ga ƙabarin wani, sannan ce bai san ka ba. Ka gama tozarta aikinka a banza, kuma gashi abun neman bai samu ba daidai ka. Kuma matsalar so da yawa ma wanda akan so a burge shi da riyan ba a burge shi. So da yawa abin da ke faruwa ke. To ashe idan ko haka ne dan uwa musulmi, shi yasa malamai suke cewa kai ƙoƙari ka burge ubangijin mutane ya wadatar da kai daga su mutanen kansu. Saboda kai baka isa ka san kowa ya san da kai ba, ba za ka iya wannan. Amma shi ubangijin da ya halicci mutane ya san inda kowa yake, to shi ya san da kai ya fi maka kowa ma ya san da kai. Wannan magana ta Sayyidina Umar abun dubawa ne. Mun san hadithin Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da aka tambaye shi game da hadithin, ya ba da labari game da hadithin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye wannan hadisin. Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai da ya faɗi ya su maso uku kafin ya iya bayani akan wannan hadisin, saboda girman al'amari. In ya yunƙura zai faɗa ya kuka ya haka. A ƙarshe daga ciki Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce na ji da kunnina Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutane uku ne za a fara jefa su a wutan jahannama ranar alkiyama. Daga cikinsu akwai mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, mafi tsadar littafi, mafi darajar littafi. Allah ta'ala ya bashi alkur'ani, gashi ya iya, gashi gwani ne, duk in zai yi sai ka saurara. Amma Allah ta'ala zai umarni da shi za a fara shigar da wutan jahannama. Allah zai tambaye shi, na baka littafi? Na ce Allah ka bani. Me ka yi da shi? Ya ce ya Allah na karanta shi kamar yadda ka ce da sauransu. Allah ta'ala sai ce ƙarya kake yi, sau don ka ɓoye musu ba ka ɓoye ma Allah. Abi Huraira ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah zai ce kazabta, ka yi ƙarya.
Abin da ka faɗa ba gaske ba ne. Ka karanta don a ce ka iya, ka karanta a duniya don a gane kai ɗin nan kai ne, to ka yi kuma an faɗa kuma ladanka na can. Sai Allah ya umarni da ɗaure shi a wutan jahannama da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa musulmi, Sayyidina Umar yana sane da dukkanin waɗannan abubuwa, ya sanya ci yasa inda za a ɗauki kowane ɗaya daga cikin ababen da ya kawo a nan, to za mu tar da cewan ya isa a wallafa littafi ma a kansa. Mun ji ababe guda nawa? Guda uku da Sayyidina Umar ya ce kar mu nemi ilimi domin su. To tunda kuma ilimin dole sai da shi rayuwan ke tafiya, kamar yadda muka faɗa hanya ce ta zuwa aljanna, sai Sayyidina Umar ya ce to kar kuma mu daina neman ilimin nan saboda wasu abubuwa su ma guda uku. Wanne ne na farko? Sayyidina Umar ya ce kar ka daina neman ilimi saboda kunya. Duk wanda ka gani da ilimi da turka-turka ya samu, ya kuskure a gyara, ya daidai a ƙarfafe shi. Wani ya riga ka dole, wani kuma kai ma ka riga shi ai. To kada kunya ya sa ka daina neman ilimi. Mun ji addu'an Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ga matan Madina. Ta ce Allah ya albarka wa matan Madina, kunya bai hana su su nemi sanin addininsu. Abu na biyu a gurguje, saboda an fara harara na ana nuna mini lokaci, amma dai abu na biyunmu shine kada ka nisanci ilimi. Kada mutum ya nisanci ilimi. Din da ake ba da karatu ya zamto kana lazimtan wannan wurin. Kowa Allah na bashi gwargwadon samun shi ne. Yanda Allah ya bambanta mu a dukiya ta duniya, hatta ilimi ma yana bambanta mu, yana fifita wasu akan wasu. To don haka nan babban al'amari shine wanda ya yi domin Allah. Babban al'amari shine wanda ya dage akan ganin ya yawaita, domin tunda falala ce da daraja, to kar ka ce aini haka Allah ya kaddara na tsaya, a'a ka ci gaba. Sannan abu na uku ya ce kanmu ya damma kanmu da jahilci. Ba mu sani ba mu ce shi kenan ba za mu iya ba, kuskure ne wannan. Wa ya gaya maka? Duk wanda ya iya ai ba a haife shi da shi ba. In za ka tashi ka yunƙura ka yi, Allah ta'ala shi ya san ta inda zai taimake ka. Babba al'amari shine samun yardan Allah. Kuma ilimin nan na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samu. Duba da yanda nake ga lokaci ya matso ko ya kawo jiki, ina ganin 'yan uwa musulmi zai kyau mu naɗa tabarman shirin namu a daidai wannan lokaci. Sai in ce da ku abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, ya Allah don tsarkin sunayenka ba don iyawanmu ba, Allah ta'ala ka yafe mana, ka gafarta mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.